Daga cikin waɗanda tun farar safiya suke rako a Sheikh Ismaila Idris wannan gari ya zo gun malamin sha Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Malam, idan aka ambaci Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, waɗanne irin abubuwa kake iya tunawa?
To, alhamdulillahi, wa sallallahu ala nabiyil karimi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai suna na Bala Yusuf Idris, ma'ajin ƙungiya wani shekara 30 da wani abu, kuma mutumin Jos ne. A Jos muke zaune tun ana zuwa gurin Malam Sheikh Ismail Idris, mutane biyar, uku, huɗu, muna cikin wanda muke zuwa ɗaukar darasi tun ana ya ɓoye, wanda baka saka zo kama ka zo unguwa ka ce kaɗan zala ba ne, tun ba sa mata suna ba, kowa haka ba haka ba ka sa mata suna. To na mun wa Allah godiya, kuma ga muna har yanzu a ciki ma ana yi da mu. To alhamdulillah, a shi a Sheikh Abu Gumi muna masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Kamar inda ma shi ma Sheikh Ismail Idris muke masa addu'a, Ubangiji Allah ya masa rama, Allah ya kyauta bayansa, Allah ya wa zuriyarsa albarka. To malam dai mutum ne dattijo, Sheikh Abu Gumi mutum ne dattijo. Ba na mantawa ko ta zuwa da muka yi kusan na ƙarshe-ƙarshe, domin da muka rako malam ma duk sallah zo jaje a zo wato gaisuwar sallah. Daga baya malam ya ce a saurara kaman akan wannan gaba ɗaya. To akwai wata mutum ne dattijo mai magana guda ɗaya, in ya faɗa abu to in ka dawo gobe ma shi zai faɗa maka, in ka dawo jibi ma ba za ka samu saɓani a maganganunsa ba, saboda mutum ne wanda yake da ilimi da tauhidi da imani da sanin ya kamata. Dattijo ne wanda ya kamata, kuma mutum ne wanda harkar duniya ba cin harkarsa. Komai zai maka za a gani idan Allah kamar ka gama da riga kamar ta ɗin nan, za ka ta ganin hoton malam ba ka yi da riga kamar wannan ba. Za ga riga ce jallabiya, ya rawani ya sa aka yake. Kuma ka tuna malamin nan har ya zama alƙalin alƙalin na jihohin Arewa, ka san dai daula ce ai ya shiga. To amma duk da haka ga ne zama gaba ɗaya. To muna kira ga dukkanmu, haddani da sauran duk wato musulmi a inda suke ma ba a Najeriya ba, a duk duniya, mu yi haƙuri. Wata irin jarrabawa ce Allah ya zo mana da ita. To dama kuma idan mutum bai yi haƙuri ba, ba zai cin jarrabawa ba, ko ba haka ba? Don haka abun kuma da yake faruwan nan, to da yawa da laifin ma cikin mu, saboda domin Alƙur'ani ya ce zahar al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nasi liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. To ana ɗanɗana mana wannan abun da muke cikin nan, ana ɗanɗana mana abun da hannayen suka aikata da yawa a ciki, ko ba haka ba? Kuma dama idan masifa ta zo, to da wannan yake da hannu da wannan ba shi da hannu ma takan shafe ta, ta haɗa kowa da kowa da kowa. Don haka mu yi haƙuri kuma mu tuba zuwa ga Ubangiji da laifukan da muke yi, wanda yake a ɓoye ba a sani ba ya gyara, wanda yake a fili ya sani ya tuba ya gyara. In Allah ya yarda, Allah zai mana albarka kuma zai yaye mana wannan masifa. An shiga in wannan abubuwan da yawa a baya, an yi shayin ma, akwai lokacin da aka wani irin fari da talauci, ana zuwa gidan tururuwa ga malam, sai a je a fashe gidan tururuwa, abin da ta ɓoye na hatsi a ɗiba dan a je a ci. An yi wannan, an taɓa yin wani abun a baya, shekaru da suka wuce a baya, wajen shekara 50. Amma da aka haƙura aka koma ga Allah, Allah ya zo ya yi wannan damuwan. To wannan ɗin ma in Allah da an ƙare, in Allah da Allah zai yi mana, amma mu gyara hala, mu tuba wa Allah. In Allah da za mu gyara, in Allah da in mun gyara, in Allah da Allah zai ba mu kyakkyawan huta ci gaba da Ubangiji Allah taimake mu. Kuma wannan gidan TV na Arshan, ina muku addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara muku albarka, Allah taimake ku, Allah ya baiwa mutane al'ummar musulmi kiran da ake da su zuwa su taimaka domin wannan abu ya dore. Allah ya sa su ansa wannan kira, Allah ya sanya albarka, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu abun ikon abun, ya ba mu ikon, ya ba mu iko, ya ba mu abin da za mu taimaka domin wannan abu ya zama ya ci gaba. Allah saka muku da alheri. Assalamu alaikum.